Ne masu son addini. He na tambaye shi, ya za a yi kamin tambaya kuma ka ce kana so ka kashe wani? In ka kashe wani, me riban ka kuma me maka? He yake bani labarin wani abu da ya faru. Ya ce wani lokaci suna road block a hanyar Ibadan, daga Ibadan zuwa Lagos. He wani direban trailer sun ɗauko kayan gwari. Ka san kayan gwari idan mota ta ɗauko, in har ta ɓaci zai iya lalacewa, kuma za a yi asarar miliyoyin kuɗi. To da motar su ta ɓaci, shi wannan direban, to a gabansu akwai road block. He direban da yaron suka ce, to yanzu mu je mu gaya sojojin da suke road block ɗin nan ga halin da muke ci, ko da za mu yi dare a nan, saboda su san muna nan. Da direban ya je, a lokacin ya samu wanda yake sentry. In muka je sentry, meaning sojan da yake tsaye a wanda yake duty akan hanya, ba Bahaushe ba ne, Inyamuri ne. Da ya je yake wa Inyamurin Hausa, da shi kuma Inyamurin ba Hausa, ya ce, "Kai, let me call your brother for you." He je kira shi wannan yaron da yake shi Bahaushe ne, ya ce, "Go and attend to your brother." Yana zuwa ya tambaye shi me ya faru, ya ce, "Wallahi ranka daɗe, motar mu ne ta ɓaci, kuma mun ɗauko kaya za mu je Lagos." Me ya faru da motar? Ya ce gashi gashi, amma an na kira waya an ce mini a gaba kaɗan wani ƙauye akwai mai gyara, to ina so in je in ɗauko mai gyaran. He soja ya ce, "To shikenan, babu damuwa, ka bar yaron ka je ka ɗauko mai gyaran." Da ya je ya ɗauko mai gyaran da zai gyara mar motar, he mai gyaran ya ce abinda motar ta ci naira 37,000 za a saya, sannan kuma kuɗin gyaran shi 10,000, that is 47,000. To shi kuma wannan direban a lokacin bayi da kuɗi, he kira mai motan. He mai motan ya ce makanikin ya tura account number shi a mar transfer 47,000. Shi kuma makanikin ya ce shi da yake nan ƙauye jeji, ina ya ga wani aka in ma tura account number shi zai je ciro kuɗi har a siyo abun har a sa a motan. Ya ce shi inda ba za a bashi cash ba, ba zai gyaran ba. Sojan na yana road block kawai ya ga makanikin ya hau mashin zai juya, ya tsaye, ya ce, "Me ya faru?" Ya ce direban bai da kuɗi, wai in ba da account number. To in ba da account number, he mun je har Ibadan an ciro kuɗi a je a siyo abu. Ya ce kai, abun zai bata wa lokaci, in ba su da cash kawai ba zai ba. He sojan ya kira shi direban, ya ce, "Nawa ne abun da za su?" Ya ce 35,000. He sojan ya je ya 35,000 a kuɗin shi ya bashi, ya ce, "Je ka siyo." Da ya je siyo abun, ya zo ya gama gyaran motar, sojan ya ƙara irga naira 10,000, he ba wa makanikin kuɗin gyaran shi. Nawa? 45,000. He sojan ya rubuta account number shi ya ba wa direban trailer, ya ce, "Idan ka je Lagos, tunda Mile 12 za ka je, kana saukar da kayan nan gobe zuwa jibi, kamin transfer ɗin kuɗin a account ɗina." Direban nan ya yi godiya, "Ka oga, na gode, Allah ya sa ban taba ganin soja irin ka ba, shi yasa muke so yan arewa ku shiga soja yanzu." In ba ya gama godiya kawai ya kama hanya ya je Lagos. Washe gari bai kira sojan nan ba. Kwana na biyu sai sojan ya kira shi a waya. Yana kiran shi a waya ya ɗauka, ya ce, "Kun isa lafiya?" Ya ce, "Mun isa lafiya." Ya ce, "Na gaba ka kira ni ba, shine yasa na kira ka ne in ji ka isa lafiya." Ya ce, "Wallahi oga, na isa lafiya. Ka saukar da kayan ka?" Ya ce, "Eh, gaskiya na saukar da kayan, amma ba a biyan ba." Ya ce, "To da Allah idan an biya ka samin kuɗi nan, mata na za ta yi amfani da shi." Ya ce, "Ba damuwa." Washe gari bai kira sojan nan ba. Aka ƙara kwana na biyu bai kira sojan nan ba. Ya sojan ran shi ya ɓaci, kawai ya kira shi. Yana kiran direban ya fara cewa, "Kai, kai, yanzu tsabar rashin mutunci, ka duba halin da kake ciki, na taimake ka, na ɗauki kuɗi na baka." Kawai ya fara wa direban faɗa. Yana fara wa direban faɗa, ya direban ya kashe wayan shi. Daga ranar idan sojan nan ya kira direban a waya, direban ba a ɗaukan wayan shi. Sojan da ya zauna kawai ya fara kuka. Da ya zo ya yi wa direban text, ya ce, "Ka tuna halaccin da na maka da abun da ya faru da kai. In ba dan wannan kuɗin da na baka ba, da ba a gyara motan ka ba, za ku iya yin asaran kaya na miliyoyi. Yanzu wannan shine irin sakayyan da zaka min?" He direban da ya karanta message din, he man reply, he ya ce mishi, "Oga, na kusan shekara 20 ina jan trailer." Ya ce daga police zuwa soja, duran da zan wuce wannan, duran da zan je Lagos, wata ran ina kashe 10,000 a hanya, wata ran 8,000. Eh, saboda haka 47,000 da ka bani nan, ya ce kai ma kuɗin road block ne, kuɗin direbobi yan uwana ka karɓa. Allah ne kawai ya kama kai tona ma asiri. Wala haka ya ga sojan nan. Reply din da ya mana a message, sojan yake gaya min wannan magana, shi ne yake gaya min wallahi ya kashe direban. Direban ya mara ya ce kuɗin, ya ce ai na ga lokacin da kake ɗebo kuɗin duk sun yi squeezing mikar da su ka. Ya ce kuɗin road block ne, saboda haka wallahi tallahi kuɗin direbobi yan uwana ne, ba zan mayar maka ba. Sojan nan ya ƙara man reply, ya rantse mishi, ya ce wallahi wannan kuɗin kuɗin RCA na, saboda duk inda soja yake duty a road ana bashi kuɗin RCA, kuɗin abinci. Ya ce kuɗin abinci na ne na baka.
Ya ce kuma in wannan shine dalilin ka ba za ka biya ni kuɗi ba. Ya ce wallahi, ya rantse mara a da ya ce ni ba na karɓan irin wani, ni ba kamar sauran sojoji da wanda suke wannan ba, saboda ka biyan kuɗi na. He direban bai man reply ba. Ya ƙara martan da biyu, ya ce na rantse da Allah, idan har baka mayar min kuɗin nan ba, duk da muka yi ido biyu da kai, ya ce mar idan har ban kashe ka ba, ya ce uwata zai ta haifin, ya ce wallahi kashe ka zan yi kawai, in ce na tare ka kaki tsayawa. Ya ce wallahi dai shari'an alahira, in ya so Allah ya warware al'amarin. Ya ce amma a duniya, ya ce ba abin da zai faru. Ya ce dan wallahi in na harbe ka, na ce ka zo na tare ka kaki tsayawa, ya ce wallahi dai ya shari'an alahira, ya ce amma ba a Najeriya ba. He direban ya ƙara wa sojan reply na message din, ya ce wa bari in gaya ma, ya ce shekara na 4 ban bi hanyar Lagos ba yau. Ya ce ni ba na aikin Lagos, ya ce ni yawo nake yi, duk inda na samu kaya na ɗauka. Ya ce yanzu haka in wallahi inda hanyar Lagos kenan shekara 10, ya ce ba za a gani ba. Ya ce ba na aikin Lagos, saboda kawai ka haƙuri, ba zan biya. Daga lokacin sojan nan in ya kira shi a waya, wallahi ba a ɗauka. Shine sojan yake gaya min, ya ce ya rantse da Allah ya kashe direba. Ya ce idon shi idon direban nan, ya ce wallahi tallahi ya kashe shi. Wallahi a lokacin nake ba wa sojan shawara, na ce ni shawaran da zan baka, na ce karka kashe shi, amma karka yafe mara, amma dai karka kashe shi. Wannan shine magana na gaskiya. Wallahi wannan yana ɗaya daga cikin, ko in ce ɗaya ko kuma kaɗan daga cikin abu da na zo ina ba sojan shawara, na mai kada kuma abun da wannan direban ya maka ya sa ka ce nan gaba in ka ga wani musulmi ko wani bahaushe ba za ka taimake shi ba. Nake karanta mai innamal mu'minuna ikhwatu fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun.
المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Wattaqullaha. Wala nake kaba mar hujja da wannan ayi innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Yace min oga shaka saboda jino na ne. Yace wannan ayan, yace kai ka santa, kai ka san inda take a Qur'ani, kai ka san fassaranta. Yace ni ban santa ba, kuma a Qur'ani ban san fassaranta ba. Yace wallahi tallahi oga, yace billahi lazi ba wai musulmi ko nawa, yace wallahi ta ni in ƙara taimakan wani civilian a rayuwa, yace wallahi tallahi har abada babu. Zalunci da butulci. Wannan sojan babu yadda za a yi gobe ya ga wani ya ce zai taimake shi. Akwai wani ogana kwanan na abun bai daɗe ba, wallahi yake ba labari, suna duty a gidan Abdulsalam Abubakar. Wani tsoho, tsoho ba ya manyanta, ya zo da hoto na Janar Abdulsalam Abubakar. Ya ce Janar Abdulsalam Abubakar classmate ɗin shi ne tun a secondary school. Tun da Abdulsalam ya zama shugaban ƙasa ya fi shekara 20, ya yi ya gan shi, wallahi tallahi ya kasa ganin shi. Zai zo gidan Abdulsalam, sojoji suna duty, kullum ya zo a kore shi, ya zo ya ƙi ya daina zuwa ya na shi ne. Wani ya gan shi ya ce kai zo nan, ya ce kullum ya ga zo nan an kore kawai, na irin marar zuciya ne, me ya faru? Ya ce oga wala ko kashe ni za ku ba zan bar zuwa nan ba. Ya ce Abdulsalam classmate ɗina ne, ya ce ka duba hoto na da shi a secondary school. Ya ce gane ina cikin talauci, ya ce yanzu haka ‘'ya'yana guda uku sun isa aure, bani da kuɗin auren su, kuma na san Abdulsalam, kun ki ku bar ni in je in gan shi ya taimaka min. Ya zo yake cewa baba ba inda za ka ga Abdulsalam. Ya ce su manya mu da mu muna gadin shi, idan ba shi ya kira mu ya ce yana da bako mu bar shi, ya ce ba inda za mu barka, saboda idan muka barka mu abun ya zama matsala a kanmu. Wallahi tsohon nan yana kuka ya durƙusa na, ya ce ka taimaki rayuwa da ka taimake kamar yadda Allah ya taimake ka ga wannan ba Allah. He wannan ya ce mishi to shikenan zan taimake ka, amma wallahi taimakon da zan maka zai iya zama matsala a kaina. He tsohon ya ce oga idan ka taimake na gado na alƙawari duk abun da na samu a wurin shi ko duk kyauta min zan raba biyu in baka rabi. Wani ya ce a ni kar ka raba biyu ka bar rabi, ai ni ne niyya ba wai dan abun da zaka ban ba, idan ka gashin ya ma kyauta in ka ga dama duk abun da ga dama ka ban. To a gidan Abdulsalam yana zuwa yi sallan mangariba a masallacin shi, in yayi mangariba baya komawa har ya yi isha. To akwai wata karamar ƙofa ba asalin main gate din ba a gidan. Kawai shi wannan din yayi magana da sojojin da suke wannan wurin, da yake sajin ne, yayi magana da sojojin akan su bar tsofon nan ya shigo da sauransu ga Abdulsalam, in ma mene shi zai cikin risk. Wallahi da samta abin da ya faru, yayi wannan baban hanya ta wata barauniyar ko ba shi gida Abdulsalam. Daidai sallan mangariba Abdulsalam ya zo masallaci, kawai tsohon na ya fito. Ana idin da sallah yana juyawa, wallahi Abdulsalam yana ganin shi, mutum yana bala, ya ce Abdulsalam yana ganin shi, ya kira sunan shi, ya rungume shi. Wallahi ya ce Abdulsalam, ya ce shekara na kaza na yi na yi na yi na ganka, wallahi tallahi sojoji suna na ni shiga. Yake cewa ba laifin su ba ne, aikin su suke. Yanzu ya haka ka gani gashi gashi. Abdulsalam ya ce ya kai shi gidan sama. Sanda ya kwana 3 a gidan Abdulsalam, kwana 3.
Wallahi ran da zai tafi, shi wannan sojan da ya mar hanya ya zo tsaya a gate, saboda sojojin da suke can ciki yana communicate da su, duran da baban nan zai tafi ku gaya min ba, ya min alkawari. Wallahi ranar da zai tafi, Abdulsalam Abubakar, ranar da zai tafi, Abdulsalam ya ɗauko da katuwar mota, kun san irin jeep ɗin nan, Prado, aka za shi a ciki da sojoji, aka ce a kai shi gidan shi, nemi gida duk inda yake so Amina za a saya mar. Ya gama yi Abdulsalam complain 'ya'yan shi wawa, Abdulsalam ya bashi kati da noma, duran da kake son gana ka kiran. Kun san me ya faru? Wallahi da aka ɗauko tsohon nan, direban da ya ɗauko shi soja ne da waje, suna zuwa daidai gate, yana hango, ya ce, "Kun ga wancan ƙaton, ko ya tare ku karku, in kun tsaya na gaya mai gidan ku." Wallahi da kuna tsayawa yana gaya mai gidan ku. Mota ta zo za ta wuce, shi ranan ya san ranan baban zai tafi, yana wait wait kawai direba ya san da direban ya ce, ai tsohon ya ce in mun tsaya ya haɗa mu da wuga. Tsohon ya gaya muku, ya ce baban nan da yanzu shi ya ce wallahi tallahi ya ce mun tsaya ya gaya uga. Kawai ugan ne ya tsaya. Wallahi a maganan da ya gaya min na ƙarshe, ya ce mai ashaka, ya ce billahi lazi la ina alheri. Na ce, ya ce idan ya ƙara taimaka wani a rayuwar shi, Allah ya tsine ma. Wallahi ya ce wanda zai ƙara taimaka. Wayannan su ne abubuwan da suke faruwa.